Na'am, masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri mai suna Fararen Darare, wanda muke tattaunawa da mutane daban-daban daga cikin ɓangarora na harka Islamiyya, sakamakon abubuwan da ake ciki yanzu. To insha Allah, ban sani ba ko idan an iya samun daga cikin wasu daga cikin bakin namu, to za mu so a iya haɗa mu da shi kai tsaye domin mu tafi cikin shirin ba tare da jinkiri ba. To kamar yadda aka sanar da ni cewa muna tare da Dr. Shu'aibu, babban ƙwararren likita dangane da abin da ya shafi yara. Muna maka barka da zuwa, sannan kuma muna maka barka da arziki dangane da haɗarin da kuka samu wanda kuma Allah Ta'ala ya fitar da kai a ciki. Muna maka barka da arziki. Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, Dokta, kamar yadda muka so mu yi fira da ku a satin da ya gabata, wato mun ji labarin cewa akwai wani taro da Harka Islamiyya ta shirya a Abuja. Na farko za mu so mu ji wane taro ne, kuma menene makasudi ko hadafin yin wannan taro din.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Wato shi wannan taro da muka yi a taro ne na tunawa da waƙiya da ta faru a 2014 a watan Yuli, a lokacin da aka yi muzaharan Kudus, aka zo aka buɗe wuta, aka kashe mutane 36, ciki har da yaran malam guda uku.
Na'am.
To tunawa da wannan waƙiya ɗin shine muka fara yin taro na ƙasa da ƙasa Da ake cema international.
Na'am.
Wato shi wannan taro na ƙasa da ƙasa taro ne na tuna da waƙiyar Kudus.
Na'am.
To wannan shekara shine karo na biyu da muke gudanar da wannan taro ɗin.
Na'am. Na'am.
Dama makasudin wannan shine tunawa da waɗannan shahidai ta Kudus wadda ta faru 2014.
Na'am. Wato shekara 2 kenan.
Shekara 2 da suka wuce.
Na'am. To dokta, da yake kun saba gabatar da tarurrukan ku tsakanin Zaria da Kaduna ko Kano irin wannan haka, to me yasa kuka zaɓi Abuja ta zama muku wurin yin wannan shi taro na tunawa da shahidan Kudus?
Yato tun farko dama can kaga muna taruka, Harka Islamiyya na taruka daban-daban a garuruwa daban-daban, amma wannan sai fice daban. Don wannan ne zan iya cewa karo na farko da aka yi taro da ake cewa international conference na ƙasa da ƙasa, waɗanda suke maharaka cikin abun sun fito ne daga ƙasashe daban-daban daban.
Na'am. Haka.
So tun a shekara waccan da ta wuce sai aka yanke hukuncin cewa za a dinga yin wannan taro din a Abuja ne, saboda ita ce babban birnin ƙasar nan, kuma babu inda ya dace da a yi wannan face wurin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dama duk wanda za su shigo daga wasu ƙasashe daban-daban za su shigo ne ta Abuja din. To kaga ma kawai sai a yi a Abuja, in kuma aka gama akwai sauƙin safara zuwa kowa ya koma ƙasarsa.
Na'am. Dokta, ka kira taron da Na'am.
To na wancan shekara
Na'am, ina ji.
Na wancan shekara din ma a Abuja din muka yi, wannan shekara din ma shi ma dai a Abuja din aka yi.
Na'am. Dokta, ka kira shi taron da cewa taron duniya ne.
Eh,
Kamar za ku iya bayyana mana cewa kasantuwar shi karo na biyu ne taro ɗin, akwai wata natija wadda taron ya iya samarwa dangane da shi taron da kuke gabatarwa, tunda kun kira shi na duniya, ga ƙasashen duniya da kuma cikin gidan Najeriya?
na'am. Kwarai da gaske akwai natijoji da daman gaske.
Na'am.
Na farko dai kaga wannan taron na karo na biyu ya zo ma da ƙarin al'amura, tunda Kaga alal misali an yi wata waƙiya wacce ta ninninka wancan muni a illa da aka mana.
Haka. Haka. Haka.
To wannan taro ɗin sai ya kasance ƙasashe daban-daban daban suna sa ran su ga wannan taron zai yiwu ba zai yiwu ba, wannan taro ɗin zai cimma burinta ba za ta cimma burinta ba. To alhamdulillah mun yi taro kuma mun samu natijoji da daman gaske, duk da cewa ko an nemi a kawo mana cikas, amma alhamdulillah cikin hukuncin Allah taron ya wakana, kuma duk abin da muka nemi mu cimma wallahi mun cimma su.
Na. Mm. Mm. Na'am, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Daga cikin gida ita Najeriya za mu so jin shin shi wannan taro ɗin da kuke gabatarwa a Abuja musamman karo na biyu yanzu, shin kun iya takaita shi wannan taro ɗin da gayyato mutane daga cikin ku, wato ku 'yan harkar Islamiyya, koko kuna fita ne daga waje kuna gayyatowa, sannan musamman kuma da abokan zama a cikin ƙasa, wato waɗanda ba musulmi ba, shin kun iya buɗe al'amarinku ku iya jawo su a jiki koko ku kaɗai ne ke wannan taro ɗin?
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ai ba ma taron dama ba an yi ta don kyan cikin gida su yi jawabi ba ne, kamar kyan harkar islamiyya.
Mhm. Na'am.
Babu ɗan harkar islamiyya ko guda da ya yi jawabi. Na wancan shekarar ne ma muka sa su Said Hafizahullah suka yi jawabin rufewa.
Mm.
To a wannan karo ɗin dukka wanda suka ba da makala a cikin al'amura ɗin mutane ne daban-daban, wasu ma ba musulmai ba ne, wasu kyan kare rakin
Mm. Bil'adama.
bil'adama ne.
Mhm.
Yawa, suna nan, wasu ba musulmai ba, wasu ga su nan dai, amma kuma duk sun zo, kowa ya ba da nashi bayani a wannan taro ɗin, a yadda ya ga al'amarin Kudus da kuma al'amarin yadda Yahuda da Yahudanci ke gudanar da al'amura ta take haƙƙin bil'adama daga can Kudus ɗin har zuwa nan cikin gida.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Alal misali, bari in baka misali, akwai wanda cikin jawaban da ya yi magana ne a kan yadda gwamnatin cikin gida ke take haƙƙin bil'adama a madadin Yahudawa na duniya.
Mm.
Alal misali, haka akan wannan makala ɗin ya bayani.
Na'am.
Akwai wanda ita kuma ta yi magana ne, ta yi zance ne akan yadda aka kaskanta darajar rai na ɗan adam a Najeriya.
Mm. Na'am.
Tana nufi da waƙiyoyin da aka yi da kashe-kashen da ake yi.
Haka.
So bai taƙaitu kawai ga can harka ba.
Na'am.
Hatta mahalarta ɗin, mahalarta ne da dama daga ɓangarori da daman gaske na cikin gida da waje.
Na'am. Mhm. Na'am, Dokta, duk da yake ba za mu so mu matsa maka ba saboda kana kwance sakamakon jinya da kake gabatarwa, amma za mu so mu ji wato akwai wata matsaya da shi taron ya iya cimmawa kawo yanzu.
Na ƙwarai da gaske.
Na'am.
Matsayin da dama muka cimma shine cewa dole a ci gaba da gwagwarmaya, a ci gaba da tarjiya, a ci gaba da yakan zalunci a duk inda take. Babu sassauci, babu gudu ba ja da baya.
Na'am.
Gwagwarmaya, kamar yadda yawanci sukan yi take, gwagwarmaya ba hutu.
Mm.
Insha Allah.
To,
Hatta sai mun ga cewa Kudus ya kasance tamu, ta dawo a hannunmu, kuma an kwato haƙunan mutane, haƙunan ƙasashe raunana da sauransu daga hannun Yahudawa.
na'am.
Insha Allah bi iznillah.
To, Dokta, daga tambayar ƙarshe da za mu yi maka, za mu so mu ji daga shi cikin al'amarin da ya shafi kusan a taro irin wannan wanda ya tara mutane a duniya mabambanta da kuma cikin ƙasa musulmi da wanda ba musulmi ba.
Na,
Akwai natija wadda ake tashi da ita, wato su waɗannan ma'abota taro ɗin za su koma inda suka fito domin intishari ko yaɗa wannan natija ta wannan taro ɗin.
na,
So daga cikin abin da nake so mu ji, shin akwai wani abu da kuka taɓo dangane da shi jagora, kama shi da zaluncin da aka yi mashi da kuma sauran 'yan uwa, wanda su mutanen da suka zo taro ɗin za su iya komawa domin faɗaɗa rubuce-rubuce da wayan ma mutane da kai na duniya da kuma cikin yankunan da suke?
Kwarai da gaske.
Na.
Ai da yake kasan baicin ma kamar mukalai da bayanai da aka yi, mun yi wani abun da a turanci ake ce ma exhibition, wato kamar nuna kayayyaki da suka danganci zalunci inda aka yi.
Mm. Na. Mm. Mm.
A nan ne ma za ka ga mutane na kallo, suna zagayawa, suna kuka, suna wasu ba su fahimci hakikanin menene ya faru a Zaria ba sai bayan wannan wurin.
Mm. Haka.
Kuma cikin hukuncin Allah a wannan karo ɗin mun samu bakunci na ban mamaki.
Na.
Alal misali, mun samu bakunci daga can fafatuka na yankin Niger Delta, waɗanda suka ce sun daɗe suna ta jin dai ana maganan harka islamiyya, ana maganan gwagwarmaya, ana maganan malam Zakzaky da sauransu, amma ba su zo kusa sun fahimci ma menene ake ciki ba.
Mm. Mm. Mm.
Sai da suka zo wannan karo ɗin sai suka fahimci cewa a ashe ma ba yadda suke ta zato ba ne. Suka gane cewa ai ga waɗanda suke hakikanin musulunci yadda ya dace, wanda shi yasa ake zaluntar su, shi yasa ake abin nan. Suka gane cewa ashe shi abin da ake ce ma zalunci abu guda ne inda take, duk inda aka shiga zalunci dai abu guda ne.
Na'am. Mm. Mm.
Saboda haka sai suka yanke shawarar cewa daga yanzu nan za su koma cikin fafutukansu, za su ci gaba da neman cewa tabbas a yi su malam da harkar musulunci adalci. To kaga wannan ba babban cin nasara ba ne ga harka.
Mm.
Can yanki ɗin da dama can ƴan uwa ba da yawa suke ba, tsiraru ne, za su ga cewa lallai ana zalunci a arewa, ana kuma zalunci a sauran wurare, musamman ga su ƴan harkar islamiyya.
Eh. Mm. Gaskiya ne. Mm. Haka.
So wannan ma ya ba da babban natija.
Na'am.
Haka ma sauran wurare ɗin yankin Igbo da su yankunan ma Yarbawa, kowane sashe ya zo wannan taro ɗin kuma sun gani sun abin.
Na'am, to ku ne kuka aika musu da goron gayyata ko sun ji sanarwa ne suka iya zuwa, musamman su 'yan yankin Niger Delta ɗin?
Eh, kamar su can Niger Delta ba goron gayyata muka masu ba, sun ga sanarwa ne sai suka zo.
Na'am. Haka.
To su kuma amma akwai waɗanda dama can akan aika musu goron gayyata.
Mhm. To Allah shi taimaka Dokta, mun gode ƙwarai da gaske, sannan kuma Allah shi baka lafiya da sauran abokanka da kuke kwance, sannan kuma Allah ya ji kan waɗannan abokai naku da suka riga mu gidan gaskiya. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To mun saurari bayani takaitacce daga bakin Dr. Shu'aibu, ƙwararren likita akan harkar yara da ke Zariyar Najeriya. Na'am, ban san ko muna tare da bakon na gaba ba kawo yanzu dai. To yanzu ga alama muna tare da bakonmu na gaba, kusan shine bako na ƙarshe, wato Sheikh Yakubu Yahaya Katsina, wanda yake jagoranta harkar Islamiyya yanzu a Najeriya. Allah shiga fata malam, muna maka barka da zuwa a cikin wannan fili namu mai suna Fararen Darare. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, gata malam, muna maka barka da zuwa a cikin wannan fili namu mai albarka.
To madalla, masha Allah, alhamdulillah.
Na'am. A algafta malam, a gurguje za mu so mu tafi kai tsaye cikin tambayoyin da muke da su. Kamar yadda labari ya zo mana ranar Alhamis a cikin wani jawabi da kuka fitar na cewa gwamnatin jihar Katsina tana ƙoƙarin auka wa 'yan uwa da kuma tada hankalin al'umma ranar Juma'a.
Na'am. Na'am.
To kuma cikin ikon Allah sai gashi ranar Juma'a ɗin mun ga sojoji da jami'an 'yan sanda da kuma wasu jami'an sun zo sun zagaye masallacin Juma'a, wanda ya jaza da yawan mutane tsoro ya hana su zuwa masallacin Juma'a.
Na'am.
A tambayar ma'anan shine, menene hadafin hukuma akan gabatar da wannan al'amari?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin. Ka san cewa su mahukuntan Najeriya baki ɗaya
Na'am.
su riga sun fara wani aiki da wala Allah aka ba su kwangila, za mu ce daga Isra'ila da Amerika da kuma jagorancin Saudiya. Sun fara aikin a Zaria, ba su yi da kammalawa ba.
Na'am.
Suna son su ga cewa sun share ita wannan harka daga doron ƙasa baki ɗaya.
Na'am.
To kuma suna haran wurare ko garuruwa da suke ganin kamar abun yana da tasiri ko karbuwa, ko kuma inda wato yan uwa suke da yawa ko haɗin kai ko wani mai kama da haka. To haka wannan ɗaya da cikin dalilan da ya sanya wato ainihin suka addabi ta garin Katsina. Amma ban da haka, na garin Katsina muna zaune lafiya da kowa, ba kuma wani abu wanda wato ainihin yake faruwa wanda ba daidai ba. Kuma shekara kimanin 30 wannan harka tana gudana, ba wani ko kuda ba a taɓa kashewa ba.
Haka.
Sannan kuma wala Allah bai rasa nasaba da wato kaman ma iya cewa kaman kabbarori da aka yi a masallaci, domin tun da suka hana wa'azi a masallacin sai zama yan uwa suna zuwa su yi sallah tare da al'ummar musulmi. An karkare sai su kabbara uku, su yi salatin annabi guda uku sallallahu alaihi wa alihi, sai a karɓa bai ɗaya.
Na'am.
To na wannan juma'an da ta gabata waccan, abin da yan uwa suka yi kenan. To ina jin ko sun lura abin ya yi yawa ne, ko kuma dai ya dai dame su dai ala ayi halin. Saboda haka wannan juma'a sai suka shi suka fito da duk iya ƙarfin su, bilhassali ma har da daga waje, wato har daga wato ainihin tun da akwai jirgin saman soja da aka ce ya sauka ya ajiye mutane, kuma bayan dai abin bai iya nasara ba ya kwashe abin sa ya yi tafiyarsa.
Mm. Mm.
Sannan kuma wala Allah in zan dora akan wannan dangane da cewa ko gwamnatin jihar Katsina,
Na'am. Mm.
gwamnatin jihar Katsina ba ta da soja, ba ta da 'yan sanda.
Mm.
Na'am, akwai haɗin gwiwa aiki tsakanin gwamna a matsayinsa na chief security officer da kuma jami'an tsaron da suke aiki a jiharsa.
Mm.
Amma akwai iyakar ikonsa, akwai abin da ma za a yi ba tare da ya sani ba, kamar wancan dai da ya faru da mu watanni kamar 3 ko 4 da suka wuce.
Mm.
Wannan kamar za mu iya cewa gwamnatin Katsina ta sani, saboda har ma shi gwamna ya yi jawabi a talabijin da rediyo, ya faɗi dalilan da ya sanya suka ɗauki wannan mataki ɗin.
Mm. Haka.
To amma wannan karan da dukkan alamu ba na tsammani ita gwamnatin Katsina ta san abin da aka shirya.
Mm.
Kawai sun shirin su ne sun fito. Tun da ke dama akwai wanda suke ba su umarni da iko abin nan da sarrafa su daga waje, wato ma'ana wajen jiha.
Mm. Haka.
Suna karɓar umarni ne kai tsaye daga shugaban ƙasa ko wanda shugaban ƙasa ya wakilta.
Na'am.
To kuma in umarnin ya zama ya yi ƙarfi, to yakan soke na ita gwamnatin jiha, ba abin za ta iya yi.
Haka. Haka.
Mu da iyaka fahimtar mu, wannan dai wani shiri ne da aka zo a yi daga ƙasa a kammala aikin da ba a kammala a ba.
Na'am.
Illa iyaka kuma sai suka fake da cewa wai za a kashe sarki. Sarkin da ba abin da ke tsakaninmu da shi illa alkhairi, iyakar sanin mu.
Mm. Haka.
Iyakar sanin mu, Sarki Abdulmumin Kabir Usman, tsakaninmu da shi sai dai mu ce Allah ƙara lafiya.
Mm.
Amma ba mu da matsala da shi ko misali mutum bilhassili ma akasi. Ya yi mana adalci, ya yi mana taimako ba so ɗaya ba so biyu ba.
Mm.
Na farko, lokacin da muka sai filin da muke tsugune yanzu a inda muke, filin babba ne kuma an kasa shi guda biyu, muka sai rabi, wani mutum tsohon kwamishina ya sai rabi.
Mm.
To sai nuna mana kamar fin ƙarfi haka, ya fito da magujinsa na ruwa yana zubowa ɓangaren mu.
Mm.
To dai wani tudu wani gangare, sarki ya ji labari, sannan yana magajin gari ya ji labari, ya kirawo ya bincika, Ya tabbatar da cewa eh lalle an kware mu. Ya ce mu je mu yi aikin mu kawai mu manta da shi mutumin, shi ya san yadda ya da shi. Kuma abin da aka yi kenan, muka je muka gina mu muka kuma zauna lafiya.
Haka.
Kaga wannan kenan. Shekara guda ta wuce, a wani gari da ake ce Marugoji, ƙauye ne haka cikin ƙaramar hukumar Kafur.
Haka.
Wani mai hakimi ya ɗauki doka ga hannunsa, ya sa zaune gari haka nan a gari sun afka ma 'yan uwa, sun jikkata maza da mata da yara. Wani ma yanzu hakan nan da nake magana da kai akwai harsashi irin na gargajiya a cikin kansa. Wayansu kuma har yau da raunuka ba su warke ba.
Na'am.
Aka kira shi sarki, ya ji labari, ya kira mu zama, aka kira yan uwa suka wakilci harka, suka je aka zauna tare da sarki da hakimi da hakiman sarki duka aka zauna masu bashi shawara. Ƙarshe dai sarki ya yi mashi wannan hakimin biji-biji gaban mutane, ya masa faɗa faɗa ko sosai, sannan mu ya ba mu gaskiya kuma ya ba mu haƙuri. To wannan sarkin ne za mu je mu kashe da ya mana mene?
Haka.
Alkhairin da ya mana ne za mu mayar masa da sharri? Kuma a tsawon harkar nan na shekara 40, wani mai unguwa muka taɓa hara a duk faɗin ƙasar nan?
Haka. Haka.
Ko wani dagaci, ko da naɗin yatsa ne, ka san akwai naɗin yatsa wanda suke ce ma bakwayo, wato a ce daga nan zuwa nan ka duba mana iya nan zuwa can zuwa can, a nuna da yatsa. To ko da naɗin yatsa ne, wani mai unguwa muka taɓa hara? Ballantana wakili, ballantana hakimi, ballantana dagaci ko ballantana sarki a tarihin harkar nan a duk faɗin ƙasar nan.
Na'am. Haka.
Wato abin da suka fake da shi ɗin nan, a iya fahimta ta, suna so su yi amfani da sarki ne a matsayin zakaran gwajin dafi, wato su biya buƙatar su ta hanyar kawar da sarki din, domin wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa da suka saba. In zan ba da misali ɗaya ko biyu za a iya fahimta.
Na'am.
Lokacin da General Ziaul Haq na Pakistan ya kafa shari'ar musulunci, Amerika ba ta bukatan ya zo ya amfani da ƙarfin soja ya kafa shari'ar musulunci, ya za a yi a gama da shi?
Na'am.
Aka bi duk hanyoyi suka faskara. Sai suka sanya jakadan su, jakadan Amerika ya shiga jirgi ɗaya tare da shi Janar Ziaul Haq, suka za su wani wuri, su suka harbo jirgin ya faɗo. Sannan akwai wani janar da ake cewa Janar Shah Mas'ud, wanda ya addabi Amerika cikin lokacin jihadin 'yan Afghanistan, lokacin da suke fafatawa da Rasha. To shi Janar Shah Mas'ud ya dame su. Saboda haka sai suka aika da ɗan jarida mai ɗaukar talabijin da mai ɗaukar labarai mai yin interview. Ashe shi ɗan jaridan an saka masa bom a cikin kamara ɗin shi ta bidiyo. Suna cikin fira da Shah Mas'ud, bom ya tashi ya kashe Shah Mas'ud, ya kashe ɗan jarida, ya kashe mai ɗaukar labarai, suka biya buƙatar su. Shi ma haka nan jakadan Amerika da shi da Ziyaul Haq aka harbo cikin jirgi suka mutu, suka biya buƙatar su. Haka kuma lokacin da ake hijira daga Yahudawa ke hijira zuwa Falastinu, to sun ƙi su hijira din daga manyan ƙasashe da suka saba jin daɗi zuwa inda a wannan lokacin za su raya wajen kamar ƙauye ne. Birtaniya ta hana ma Yahudawa su je su tashi daga cikin Birtaniya din su can wurin. Sai suka yi amfani da mutanen su cikin jirgin ruwa, suka nutsar da jirgin ruwan, suka ce Birtaniya ce saboda ba ta son a yi hijira, shi yasa ta biyo ta nutsar da wannan jirgin ruwan. Nan da nan Birtaniya ta buɗe ƙofa, Yahudawa suka ta kwarara suna tafiya a Palestine, suka mamaye ta.
Haka.
Wa'annan misalsalan sun isa su nuna maka cewa irin wannan bulan din ne aka zo aka tsina yi. Wato a mai da sarki, a kawar da sarki domin a ɗora ma wani laifi a biya wata buƙata, illa iyaka. Saboda haka shi sarki, wannan sojoji da 'yan sanda da civil defense matsaran sannan da suka rako shi, to makasan sana nan cikin su. Amma ana so ya zama 'yan shi'a sun yi kabbara ko su yi salatin annabi, to sai a kashe sarki, shikenan sai kuma laifi ya koma kan 'yan shi'a da a bi a yi barna a cikin gari.
Haka.
To mu ba mun janye ne ba saboda komi illa wannan da muka ji labari. Dan muna gab da za mu je masallaci, sai muka ji labarin cewa ga abin da aka shirya, za a an ce za a kashe sarki. Muka ce to kar a je masallacin. Saboda sai muka janye, ba a je masallaci din ba, saboda a karyata abin da suka faɗa, sannan kuma a kare al'umma da rayukan al'umma da jinanansu.
Na'am.
Saboda ba muna wa'azi ba ne saboda a kashe mutane, muna wa'azi muke dan mutane su rayu.
Haka.
Mutuwa muna tana iske mu ne muna cikin abin nan wa'azi ko muzahara ko na ba, sai ta iske mu, amma ba mu ne muke nemo ta ba.
Na'am. To ga malam kawo yanzu na'am.
Ballantana mu nemo mu wani.
Na'am.
Na'am.
Nike cewa kawo yanzu kamar ita masarautar Katsina ta iya fahimtar wannan abubuwan da kuke bayani kan shi, koko har yanzu dai tana tare da shi ra'ayin?
To ni dai ba ni tsammanin suna da fahimta, domin gaskiyar magana shine sarki ko 'yan banga baya da su. Kuma wani abu in ƙara maka haske, sarki ya baya da 'yan banga saboda 'yan banga lokar gaman ke biyan su. Lokar gaman kuma ba ƙarƙashin sarki take ba.
Haka.
Saboda haka in maka ga soja kaga ba ƙarƙashin sarki yake ba, balle dan sanda, balle kawai shi so sarki an so a amfani da shi. Kuma bari kara maka wani bayani dangane dangantakar mu da sarkin nan.
Haka.
Ranar Lahadin da ta gabata, yau sati ɗaya, yayana ya rasu wanda muke uba ɗaya da shi.
Haka.
To duk wanda suke manyan kabinet ɗin sarki ɗin sun zo mana ta'aziyya. Sa'i wanda yake ɗan majalisar sarki ne ya zo mana ta'aziyya. Kuma na ce mashi ya mai martaba yake yana da lafiya, na ce to kace ina gaishe shi. Kuma magulmata sun shiga tsakanin, amma da gulma ta kare insha Allah komai zai kare. Yace na san magana, na san magana. Bebejin Katsina wanda duk hakiman Katsina ke ƙarƙashin sa, a madadin sarki shi ke kula da hakiman Katsina. Ya zo mana ta'aziyya, mun ya kusa awa ɗaya muna zanne da shi muna labari, har ma da ne mai rakiya yake ce mana ba a sanin mutum sai an zo kusa da shi. Haka kake ashe Bebejin Katsina. Sannan kuma sarkin dogaren Sarkin Katsina ya zo mani. Muka yi mana ta'aziyya, har ya ce mani ba ni iya zama malam saboda hadarin da muka yi watannin baya, karafa ke cikin kafafuwana. Na ce ai na yi maka uzuri. Na ce ya mai martaba ya ce na lafiya, na ce to kai mana gaisuwa. Ya ce to insha Allah. Sarkin tuwo na Sarkin Katsina ya zo wuri na yi mana gaisuwa. Shi ma na ce mashi ya mai martaba. To na sannan ma na san ashe bai riga ya dawo da gari, ya ce mana yau da yake dawa, jiya yake dawa ko yau. Na ce to ai mana gaisuwa. Ya ce to wannan sarkin ne za mu je mu kashe.
Haka. Haka.
Kuma yanzu misali shi da kansa sarkin ya aiko da fayil na Emirate Council cewa yana gayyatar mu mu ba da shawara da gudunmuwar mu wajen kafa kwamitin zakka da wakafi. Saboda mu kanmu muna da wakilci a cikin wannan wato ainihin kwamiti na masarauta, kuma a majalisar sarkin ne ake yi, muna da wakilci a ciki saboda mu ba da tamu gudunmuwa. Matsaloli da suka taso na Panshekara a Kano da aka yi wani shekaru kamar ko 4 ko 5 da suka wuce, aka kai ma wasu mutane suka shigo a cewa daga Panshekara sun zo sun yi kashe-kashe a Kano.
Kusan goma, goma, kusan 10 ga malam ko?
Kusan shekara 10 ko to yauwa, to wannan.
Eh.
To ai an kira zama lokacin shi yana magajin gari, an kira zama a ofishinsa, kuma mu wakilanmu na ciki. Kuma wakilanmu ma dai bilhassili ba alfahari muke ba, amma su suka kawo magana ta zama mafita. Ana so a takura ma al'umma, a ɗauki wani mataki su tsaura akan malaman allo da malaman zaure da sauransu haka wurin sabkar da baki da sauransu. Maganar da 'yan uwa suka je suka yi ita taurara wannan matsala da aka tsaya aka zauna lafiya. To banda wannan kuma ita Jama'a ta Nasarar Islam ƙarƙashin sarakuna take. To kuma akwai reshen ta a Katsina. To kuma mu members ne a ciki, muna da wakilci a ciki, kuma muna halartar zama, ana yin zama tare da mu, kuma ana kai sarki rahoto.
Haka. Haka.
To mu ne za mu je mu kashe sarki? Duk alherin da ya mana da gayyato mu da ya da jawo mu da ya ga jikinsa da kuma sauraron mu da yake yi, da kuma shekara 30 muna wa'azi tun mahaifinsa yana nan da rai, Allah ji kansa, tun yana nan muke wa'azi, duk ba mu tashi kashe sarki ba sai yanzu za mu kashe sarki. Mu kashe sarki mu biya wace buƙata? Sai addini ya ɗaukaka mun kashe sarki? Ko kuma sai mu je mu shiga fada?
To gat malam, kawo yanzu din akwai wata sanarwa da kuka iya fitarwa a rubuce ko kuma kuka yi fira da 'yan jarida dangane da shi a wannan shiri din?
A'a, ba mu riga mun yi fira da 'yan jarida ba, kasantuwan Asabar da Lahadi ta gita, kuma su muna ganin ma kaman ba buƙata saboda ala halin illa sai dai ko mu yi don mutane su ji.
Na'am.
Amma ita hukuma dai kam lalle ta riga ta doda kunnanta. To fira da 'yan jarida ba kaman ba da wani abin nan sosai.
Na'am.
Amma ala halin muna nazari in zai yiwu inda hali ma yi fira, kuma mun ga dai mu bar maganan shi kenan. Tunda dai gaskiyar magana mutanen Katsina da a ce ma su suka fito suka yi, da su fito su faɗa ma mutanen Katsina, ina so su yi haka nan, su ce ɗan Shi'a sun so su kashe Sarkin Katsina. Su bar wannan magana a cikin al'ummar mutanen Katsina, su su yi hukunci. To da mun fi son haka nan mamu.
Haka.
Ba su laɓe da za a kashe sarki ba, su kashe jama'a.
A garin ka ji martanin mutane, ka tambayi, ka fira da mutane, ka ji martanin su.
Haka.
Bari in baka wani misali.
Na'am.
Mun yi muzaharan maulidi bara, ina jin bara ne, kamar bara ne.
Na'am. Na'am.
Mun yi muzahara ta ƙofa gidan sarkin nan muke bi.
Haka.
Kuma ka san in ka san yadda Katsina take, ka san daga masallacin Juma'a, mu muna fitowa daga kudu ne, masallacin na kudancin gidan sarki ne. Muna fitowa daga cikin masallacin Juma'a daga kudu mu yi arewa. Sannan daga arewa muka je daidai ƙofar gidan sarki akwai rawun, sai mu karya kwana mu yamma.
Haka.
Kusan haka muke duk shekara. To daidai muna zuwa ƙofar gidan sarkin, shi zai fito zai tafi wani wuri daidai wannan lokacin.
Haka.
To sai ga dandazon masu muzahara sun rutsa da sarki. Saka dole muka katsa muzahara, aka buɗe hanya, sarki ya wuce ya tafi wurin bukatarsa. Sannan muka datsa muzahara muka ci gaba da yi. Wannan ɗaya kenan. Shekaru da suka gabata, kamar lokacin shekara ɗaya kamar rasuwan mahaifinsa, mun yi muzaharan Ashura. Exactly ta nan muka bi. Kuma shi marigayi, Allah ji kansa, ya dawo daga jajen gobara da aka yi a wata unguwa da ake ce Ƙofar Sauri. Ya fito daga arewa, mun fito daga kudu. Mun yi mahaɗa daidai ƙofar gidansa inda zai shiga. Sai ga mu cirko cirko, ga jama'an sa ga namu. Yan sanda suna tsaye suna kallo da sauran jama'a gari, ya za a kare da sarki da yan Shi'a. Aka datsa muzahara, sarki ya samu ya shiga gidansa lafiya, ya gama wucewa, sannan muka dasa muzahara muka wuce. To duk ba mu yi wannan ba mu yi wani abu, sai yanzu za mu yi butulci za mu yi.
Haka.
Su wannan girma da arzikin, kuma shi marigayi, Allah ya kansa, ya aiko mana har gida. Da yake farkon harkar nan mun samu rashin jituwa da rashin fahimta saboda magulmata. Amma ya aiko mana har gida ƙarshen rayuwarsa, ya ce mana duk Allah duk annabi, abin da ya wuce baya ya wuce, ai ma juna uzuri. Muka ce ranka da mun yi uzuri, ɗansa ya aiko.
Haka.
Bayan ya san ya zo, ba zan kama sunansa ba.
Haka.
Ya ce sarki ya aiko shi, ga abin da ya ce. Muka ce wallahi tallahi mu mun yi masa uzuri kuma mun yafe, kuma ba ku. Ya ce mana sarki ya ce ranar Juma'a in Allah ya kai mu masallacin Juma'a zai ɗauki lasifika ya yi magana, ya ce ya shirya da 'yan Shi'a kuma ba matsala tsakanin shi da su. Na ce don Allah don annabi a ce mashi kare yi, ai shi uba ne.
Haka.
To Allah kare yi shi, ai shi uba ne. Idan ya yi wannan maganan wasu za su kalle ta da wata ma'ana.
Haka.
Mu kuma dai ba za mu ji daɗi ba, tunda dai yanzu dai an riga wannan abu ya riga ya wuce. To Allah shi mana uzuri, dama rashin fahimta ne kuma za mu fahimci juna, shikenan magana ta wuce.
Haka.
To saboda Allah, irin wannan girma da arziki da muke zaune, kuma a ce yanzu muna wai za mu kashe sarki, wannan abin da ariya da abubuwan ma su dai nemi wani uzurin da wata hujja. In kuma suna son su zo su kammala aikin da suka fara a Zaria, muna nan. Muna nan gida, su zo su yi abin da za su yi. Ba mu da masu ba mu da abin da ba mu da wata kariya sai Allah.
Na'am.
So su yi abin da za su yi.
To gata malam, mun gode. Saboda ƙwarewar lokaci za mu so mu ba masu kallo su ma su kira waya su bayyana su ra'ayukan dangane da maganganun da kuka faɗi. Mun gode ƙwarai da gaske.
To, masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara lafiya.
To muna godiya ƙwarai, Allah ya taimake ku, Allah ya
Kuma muna maka gaisuwa ta wannan rashi, Allah ya ji kanshi da rahama.
To masha Allah, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, salamu alaikum warahmatullahi. To mata.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Masu kallo, kafin mu ci gaba za mu so mu ɗan je ɗan hutun rabin lokaci, sannan sai mu dawo insha Allah lazim. Na'am.